Yau za mu ɗauki karin magana na 11, shi ne a zuba shinkafa a cikin ruwa domin a ga shefe. Idan aka ce a zuba shinkafa a cikin ruwa domin a ga shefe, ana nufin a yi gwaji a cikin abubuwa masu nau'i guda domin a iya tantance mai kyau da kuma mara kyau, ko kuma domin a iya cire mara kyau daga mai kyau. Misali idan aka ce a cikin al'umma ne ake so a gane wanda ya fi ƙwazo, to sai a kawo wani aiki mai wahala sai a ba su, musamman a ce ɗalibai, sai a kawo wani aiki mai wahalarwa sai a ba su a ce su yi. To a yayin da suke gudanar da wannan aikin ba tare da jimawa ba, za a ji masu raki na raki, masu kokawa na kokawa. Sa'annan za a ji wasu kuma sun ja bakinsu sun yi gum, sun duƙufa suna ta aiki ba ji ba gani. To a nan waɗanda ke ta aikinsu ba ji ba gani sun duƙufa suna ta fafatawa su ne tamkar shinkafa mai tsaba a ciki. Sa'annan masu raki ɗin nan su ne za a ɗauke su a matsayin shefe. Kenan a nan idan aka ce shefe ana nufin shinkafar da babu ƙwaya a ciki, ɓawon ne kawai amma babu ƙwaya. Sannan idan aka zuba su a cikin ruwa nan da nan za a ga cewa masu tsabar sun yi ƙasa, marasa tsaban sun haura sama. Wannan gwaji ne da za a iya gane shinkafa mai tsaba da kuma wanda babu tsaba a ciki. Wannan da babu tsaba a ciki ɗin shi ne shefe. Kenan ashe idan aka ambaci wannan karin magana ana so ne a iya tantance wasu abubuwa domin a gano ‘ya'ya da kuma bara gurbi. Haka kuma ana iya gane ƙwai mai kyau da mara kyau ta yadda idan misali kaza ta kasa ta mace ko ta ɓace alhalin ta zuba ƙwai ƙila har ta fara kwanci a kai, to kasancewar haka sai a nemi sanin ƙwan da ke da kyau wanda bai fara gurɓacewa ko ya fara sauyawa zuwa ‘ya'ya ba ko zuwa ‘ya ba. To akan zuba waɗannan duka ƙwayayen a cikin ruwa, mai kyan yakan sauka ƙasa ne, wanda kuma ya fara lalacewa ko ya fara yin ‘ya'ya a ciki to za a ga ya tsaya a saman ruwan. Kun ga kenan wannan ma ma'auni ne da ya zo kwatankwacin yanda ake cewa a zuba shinkafa a cikin ruwa domin a ga shefe. A taƙaice dai gwaji ne da akan yi domin a iya tantance abu mai kyau da kuma wanda ya gurɓace ko kuma wanda ba shi da kyau. Ko da gwadawa aka yi ɗalibai a makaranta ana so a gane masu hazaƙa ko masu ƙoƙari, wato masu mai da hankali a kan karatu, ana iya yi musu wani gwaji domin a ga waɗanda za su iya saurin bayar da amsa da kuma waɗanda za su biyo bayansu ko kuma su gaza bayar da amsa ɗin ma. Wannan ma wata hanya ce da za a iya amfani da ita wajen bayyana ko baddala wannan kari na magana da ake cewa a zuba shinkafa a cikin ruwa domin a ga shefe. A nan zan dakata cikin wannan shirin tare da fatan za mu haɗu a darasi na gaba domin jin wani karin magana. A huta lafiya.